Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbi. Babi na 110. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ɓangaren kayan bacci ma kusan ba sa ƙirguwa saboda yawansu da kuma yanayinsu. Wanda ya saka ta shiga tsananin mamaki da shock a lokaci guda. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Gaban undies da ke jere ta tsaya tana kallon setin bareziya, wanda babu designing ɗin da babu, tun daga push off, lace da dai sauransu dai duka waɗanda ba za su faɗi ba. Haka ma panties, wasu ma kasa kallon su saboda yanayinsu. Rungume ta ji an yi ta baya a hankali cikin nutsuwa da kulawa. Tare da sako kansa ta wuyanta yana sauke ajiyan zuciya mai sanyi da ɗumin numfashinsa ya sauka a fatar wuyanta. Nan take tsigar jikinta ta tashi. Nan ta ɗan sauke numfashi a hankali mara sauti ita ma. Akwai abin da kike buƙata ne a kawo ne? Girgiza kai Jannat a hankali tana juyowa a jikinsa. Hankali suka fuskanci juna, ta ɗago ta zuba masa idanuwanta da suke kashe sa. Tana jin sansa da fargabar dad ɗinta suna da baibaye ta a lokaci guda. Yadda idanuwanta suke kafa a kansa ya saka gashin jikinsa ga baki ɗaya miƙewa, ya zagaye ƙugunta da hannuwansa. Nan ya manno ta a jikinsa suka haɗe da kyau. Sai limshe fararen idanuwansa yana shakar ƙamshin turarenta da ta sako a ɗakin Fatima, wanda aka jera mata a gaban mirror ɗinta masu tsada da ƙamshi. Shinshinar fatar wuyanta zuwa kunnenta ya fara yana cusa kansa a hankali cikinta. Yana sake manne ta a jikinsa cikin wani irin salo da so mai zafi da nutsuwa. Tashi tsigar jikinta yake sake yi, saboda yadda ɗumin numfashinsa ke sauka akan fatar jikinta yana ɗumama ta. Saukan leɓɓansa ta ji a tsakiyar fatar bayan wuyanta, bayan ya jefar da mayafin da ke rufe da jikinta wanda ta yi sallah da shi. Ƙanƙame gefen cikinsa ta yi da hannunta ba tare da ta san ta yi hakan ba, don sake ɗora leɓɓansa da ya yi a kan fatar wuyan bayanta. Saukar hannunta a kan gefen mararsa ya saka ya rufe idanuwansa a hankali. Yana jin yanayin da ya kunce masa kansa lokaci guda. Buɗe idanuwansa ya akan fuskarta da idanuwan da suke rufe. Nan ya ɗauke ta cak ya ɗora ta akan gilas da tarin agogonsa tsadaddu suke da necktie ɗinsa a jere. Nan ya ɗago ya kalle ta tare da kama ƙafarta ɗaya kai bakinsa yana kissing, yana shafa ɗaya ƙafar izuwa cinyarta masu laushi da santsin fata. Rawa jikinta ya fara ɗauka a hankali, tana jin hankalinta na tashi ga baki ɗaya. Nan ta dafe kansa da sauri tana jin numfashinta da ke neman barin jikinta. Jin yadda jikinta ke rawa ya saka ya ciro kansa daga ciki, ya ɗago yana yaga rigar jikinta ga baki ɗaya jefar da ita gefe. Kana ya sauke idanuwansa da suka sauya akan bra ɗinta mai kyau da ke jikinta, wadda ta yi mata kaɗan sosai saboda size ɗin da aka saka a ɗakin Fatima gaba ɗaya sun mata kaɗan. Dan ta fi Fatima cikan ƙirji. Hannunsa ɗaya saka ya zara hannun bareziya ɗin ɗaya ɗora bakinsa akan nata ya lamshe idanuwansa. Yana tsotsar bakin nata cikin wani irin so mai zafi da ƙarfi. Rigar jikinsa mai zip ce a gaba, don haka hannunsa ɗaya saka tare da zara bakinsa daga nata. Nan ya buɗe rigar ya zare ya jefar da ita yana haɗa ƙirjinsa da nata. Yana sauke numfashin daga baki ɗaya ɗakin sai da ya ɗauka ya sake kama bakinta cikin sanyi yana tsotsa. Hannunsa kuma yana sauka tsakiyar cinyoyinta yana shafa su. Kuka ne ya zo mata ba zata, saboda jin abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarta da hankalinta. Ramsa idanuwan da ta tana ƙoƙarin janyewa amma ta kasa. Saboda ya gama kashe komai na jikinta, ko yatsanta ji take ta kasa ɗagawa daga gare sa. Numfashi mai ƙarfi ta dinga saukewa cikin kukan, tana jin numfashinta tamkar zai ɗauke, saboda zafafan abin da yake aika mata. Da haƙoransa ya zaro sabon wandon ta ɗan pant ɗin da ke jikinta, ya saka hannunsa ya kai sa hancinsa ya shaƙi ƙamshin ya lumshe idanuwa. Yana jin notukan kansa na zarewa ga baki ɗaya. Bai tsaya komai ba ya ɗago wuyanta da ke baya, haɗe bakinsa ya ɗauke ta ya nufi gadonsa da ita yana ƙarasa zare nasa kayan gaba ɗaya. Kana ya raba ƙafafuwanta a bayansa ya isa gadon da ita. A hakan ya kwantar da ita ba tare da ya sake ta ba, ya watso duka pillows ɗin da ke kan gadon kusan guda takwas ya watso su ƙasa. Nan ya kawo bakinta wani irin kiss zuwa wuyanta. Bakin shi bai tsaya ba har sai da ya gangaro zuwa ƙirjinta. Nan ya dinga bata wasu zafafan kiss.
Kafin ya ɗago wuyanta ya rungume yana ware ƙafafuwanta da nasa. Daga nan komai ya sauya mata, ta daina gane komai. Ta sha wuya sosai a hannunsa ko a wannan karan. Sai dai ta ɗan ji sauƙi kaɗan akan na farko. Don haka zazzaɓi kaɗan da ciwon jiki ta kwana da shi. Sai bayan sallar asuba da ya sake kasancewa da ita ta rasa sauran ƙarfinta gaba ɗaya. Magani ta sha da milk tea da ya haɗa mata da kansa ta sha ta koma bacci a jikinsa. Wanda shi ma baccin ya koma. Bas farka ba sai ƙarfe 11 saura. Da haka wanka ya fito yana waya kafin ita ma ta yi wankan ta gaso jikinta sosai ta ji ta warware. Shiryawa ta cikin wasu riga da wando na kamfanin Dior waɗanda suka zauna a jikinta. Ta zauna tana busar da kanta ya shigo ɗakin ya karɓa yana taya ta a hankali saboda bai iya ba. Suna gamawa hannunta ya kama ya fito yana tambayar ta yaya take jin jikin nata. Ko akwai damuwa ne? Girgiza kai tai tana zaunawa a dining ɗin saboda yunwar da take ji. Da ita da shi ne kaɗai suka yi breakfast. Saboda Fatima tuni ta yi nata, haka ma Said har ma ya fita. Daga gurin cin abinci sinima room ɗinsa suka nufa, a can suka yi ta shiririta ko kallon basi ba. Nan ya gama jagwalgwala ta suka dawo bedroom. Sai da suka yi sallar azahar suna gamawa ta koma bacci. Shi kuwa baƙi ya fito falon da yake ganin baƙi suka fara tattaunawa har yamma kana suka wuce. Ta da ita ya ta sallah, tana idarwa ta sake wanka ta sauya kaya ta nufi wurin Fatima. Ta shige cikin masu aiki tana firarta da ɗan guntun turancin da ta iya saboda zama da su Janna. A gurin Fatima ta zamanta sai dare ya zo da kansa ya ɗauke ta suka koma. Suna isa wanka tai tana fitowa ta saka rigar bacci mara nauyi. Wadda da ƙyar ma ta iya saka ta saboda kusa duka kayan babu ma na arziki. Yana fitowa daga wanka ɗaure da tawul idanuwansa akan da suka fara sauka. Tana tsaye da ruwa a hannunta za ta sha. Ƙaramin undies ɗin da ke bayyane ta cikin rigar ta ya zuba wa idanuwa yana mata wani irin kallo kafin ya tako a hankali ya iso gabanta ya tsaya. Idanuwansa na sauka a kan kwaba ɗin rigar da yake rufe da flowers ƙananu. Amma ana iya ganin ƙirjinta a ciki sosai saboda babu brassiere. Wani mayan miyawu ya haɗe yana sake matso ta suka tsaya gab da juna har ƙirjinta yana ɗan gogan nasa. Ɗagowa ta da fararen idanuwanta ta kalle sa cikin wani sanyin da ya saka su karɓar ruwan hannunta a hankali ya buɗe su. Nan ya ɗora mata gorar ruwar a bakinta ta fara sha. Wasu na gangarowa a jikinta suna jiƙa gaban rigarta da ta fara bayyanar da asalin ƙirjinta da bai da komai. Sanyin ruwan ne ya sauka a jikinta har isuwa cikinta da mararta ya ratsa ta. Nan ta ɗan ɗauke numfashi a hankali tana rufe idanuwanta ta buɗe a kansa. Shi kuma a daidai lokacin ya gama tsiyaye sauran ruwan a jikinta tas yana kafe ta da idanuwa. Rigar jikinta da yake kalla ta kalla a natse. Nan ta ga halin da take ciki ta yadda rigar ta manna a ƙirjinta da ciki har ma da cinyoyinta. Juyawa ta soyi ya riƙo wuyanta ta baya a hankali yana rungumar da tare da lumshe idanuwansa. Saboda hannunsa ɗaya da ya sauka a sanyin ruwan rigar da ta lafiya a ƙirjinta. Kasancewar rigar net ce. Ita kam da lunshe idanuwanta tana jin yadda hannunsa ke yawo a cinyoyinta zuwa mararta. Nan ya burkito ta a hankali yana manna ta da jikinsa da ke da sanyin ruwan wankansa. Shi kuma direct yana samun full body contact na ƙirjinsa da nata. Ya shaƙi ƙamshin wani rikitaccen ur da yake tashi a jikinta. Nan ya sake lumshe idanuwa ya shafo gefen abin da yake tsole masa idanuwa ya fara jansa zuwa ƙasa a hankali da yatsarsa ɗaya. Yana sake shaƙar ƙamshin nata ya goga mata sanyin fuskarsa a nata. Buɗe baki cikin wani irin sautin da ita kaɗai ta isa ta ji shi ya ce mata, "Jannazat, na kasa riƙe kaina akan ki, why?" Buɗe idanuwan da ta yi a hankali ta ɗan kalle sa tana riƙe fuskarsa da hannuwanta biyu ta kalle sa ta gangaro da idanuwanta kan leɓɓansa. Nan ta kalla ta buɗe baki a cikin wani irin sautin da ita ma yake bayyanar da shauƙinta ta ce, "Aziz Limba, I hate you." Bakin ta yawa wani mayan kallo yana haɗiye yawo masu sanyi kafin ya ɗora bakin nasa akan nata ɗin. Nan ya kama su a natse ya fara tsotsar bakin cikin wani irin nishi mai sanyi. Yana lumshe idanuwa. Ya zura hannuwansa ta ƙasar rigarta yana mata wata irin shafar da ta saka numfashinta masu ƙarfi na fitowa daga bakinta tana kasa tsayuwa. Nan ta zube a kan tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin ya bi ta a hakan.
Ba tare da ya saki bakinta ba ya gyara mata zama akan tebul ɗin. Nan ya ware ƙafafuwanta da nasa tare da ƙarasa zara abin da ya tsole masa idanuwa. Kana ya saka a kansa zuwa fuskarsa yana lumshe ido. Saboda wani mayan ƙamshi mai tsada da sauran ƙamshi suna tashi a cikinsa. Hannuwansa ya saka ya kamo wuyanta ya fiddo da fuskarsa ta cikin gefen fenti ɗin nata ya kai bakinsa kan nata ya sake haɗewa. Nishinsa na ƙara tashi da wandon a wuyansa. Nan ya ware tawul ɗinsa ya jefar yana ƙara sabinta kan tebul ɗin. Nan ya fara samun abin da yake tsananin buƙata. A yanda take jinsa ya fi ƙarfinta sosai. Amma a hakan take karɓarsa cikin dauriya da soyayya tare da kashe ta da yake yi da wata iriyar zazzafan romance, wanda ke sa ta take karɓar komai babu fargaba. Yana gamawa ɗaukar ta ya suka zube a gadon suna sauke wani irin numfashi mai sanyi da kasala. Sun jima sosai a hakan kafin suka sake wanka suka sauya kaya. Nan ta saka riga da wando gajere sosai. Shi kuma dogon wandon bacci kawai ya saka banda riga suka kwanta. Yana shigar da ita jikinsa kamar babu kowa a gidan sai su kaɗai. Washe gari ma very late suka fito yin breakfast. Suna gamawa ya fita. Sai a lokacin ta samu damar kanta suka shirya da Fatima ta da direban da aka kawo musu ya fita da su yawo. Saboda ita ta san gari sosai tun da dai ba baƙonta ba ne garin. Kat ɗinsa ya bata wanda da kansa ya kama hannunta ya saka mata saboda ta ƙi karɓarsa. Shi ne ya haɗa su da Fahad wanda yana Lagos ɗin ya zo wani aiki tare da wanda a yanzu shi ne boss ɗinsa. Duk da Aziz ɗin shi ne boss ɗinsu dukansu. Siyayya suka yi wadda yawanci ma ba san me za su siya ba, saboda babu abin da suke buƙata. Amma dai ta siya wa dad ɗinta asalin turaren da yake amfani da shi mai mahaukacin tsada. Haka ma Mahir da Amar duk da dai bata san ta yaya za ta ba su ba. Amma dai ta siya saboda ta san yadda suke tsananin son ƙamshinsu. Fatima ciye-ciyen abinci masu tsadar gaske ta dinga yi, wasu ma bata iya cin su ba, tana ɗanɗanawa za ta ajiye su. Saboda dukkaninsu ba su da abin siya. Saboda ba sa buƙatar komai. Ko ma suna buƙata ba za su iya komawa gida da su ba saboda tsaro. Sai dare suka dawo kuma har lokacin bai dawo ba, don haka wanka suka yi da sallar isha'i suka shige saboda duka sun gaji. Cikin bacci ta ji shi ya dawo, shi ma yayi wanka ba yunwa tattare da shi. Da haka shiryawa kawai ya kwanta cikin jikinta yana lamshe idanuwansa. Saboda nutsuwar da ya samu a nan take. Washe gari ma tun da ya fita sai dare suka dawo shi da Sayyid. Saboda abin da ya kawo su ne suke kan yi. Sai da ya kwana 5 baya zama sai dare yake dawowa, lokacin kuma ta yi bacci tuni. Kafin ya samu ya kammala komai nasa da ya kawo sa. Yau da wuri ya dawo, ko da ya dawo tana zaune a falonsa tana kallon wani cartoon. Saboda Fatima yau ta bi Jami shopping ɗin abincin gidan tare da Fahad. Abin da take kalla ya kalla kafin ya dawo da kallon sa kanta ya ƙaraso bayan ta yi rankwafo kissing ɗin gefen wuyanta. Kana da tsakiyar kanta. A hankali ya ce, "Hi, po and po." Jiyo fuskarta ta kalle sa tana murmushi ta ce masa, "Da wuri ka dawo yau?" Sake rankwafowa ya yi kissing ɗin hancinta ya ce mata, "Daga yau Aziz Limba duka naki ne, kin ji?" Murmushi ta za ta juya ya dakatar da ita ta hanyar kama bakinta ya kissing ya juya yana nufar bedroom. Saboda idan ta juyo ga baki ɗaya komai zai iya sauyawa a sakan ɗin. Wanka ya kwanta ya bacci ya huta sosai. Sai yamma sosai ya fito cikin wani wankan yana sanye da transparent fara da wando waɗanda suka yi mishi kyau, sai slippers a ƙafarsa. Ƙamshinsa ya saka ta ɗago ta kalle sa tana zuba wa kyakkyawar fuskarsa idanuwa. Kwarjininsa da tsananin son sa na narkar da zuciyarta. Har iso bata sani ba sai da ya zauna kusa da ita ya kai labban shi kan idanuwanta ya kissing a natse ya ce mata, "Aziz Limba naki ne. Me yasa kike gajiyar da idanuwanki ne in matan Limba?" Kunya ta ji. Da haka ta ƙi juyawa ta kalle sa ƙasa-ƙasa ta ce masa, "Ni na tsane ka." Murmushi Aziz Limba ya kana ya ce mata, "Na ji wannan Mrs. Limba, kin ji?" Miƙewa ta da sauri za ta bar gurin ya janyo ta ta faɗo kansa. Don ya lumshe idanuwa yana buɗe su a kanta. Saboda ba ƙaramin missing nata ya ba a kwanakin nan da bai da time ko na kansa. Dukan ƙirjinsa ta yi a hankali tana cewa, "Kar ka sake cewa komai ni."
Hannunsa ɗaya ya ɗora a kan bakinsa yana cewa, "Okay, Mrs. Limba, na yi shiru." Murmushi ta kana ta ce masa, "Ka tabbata?" Gyaɗa kai yana kama hannunta da ta nuna shi da shi ya kissing ɗin yatsan, kana ya ce, "Mm." Murmushi ta sake yi za ta yi magana ya ce mata, "Na yi." Kallonsa ta tana miƙewa daga jikinsa suka nufi hanyar dining room, yana riƙe da hannunta yana binta kamar ƙaramin yaro. Zaunawa ya da kanta ta zuba mashi abincin. Farar shinkafa ce da sauce ɗin hanta da ƙoda da ƙwai sai carrot. Sai kuma juice mai sanyi da ta kawo masa da kanta na fruit. Abincin ya cikin samun farin cikin ita ce ta zuba masa komai. Da haka har ya gama yana kallon ta cikin wani irin mayyar soyayyarta. Bai ci fruit ɗin ba sai zuwa dare ƙila. Da haka baro dining ɗin suka yi bayan ta mai da fruit ɗin fridge ta ɗan gyara gurin da kanta. Zaunawa suka tana kan ƙafafuwansa suna magana yana shafar fuskarta yana sauraron ta har lokacin magariba yayi. Sallah suka yi a tare, sai a lokacin su Fatima suka dawo ta tafi gurinsu. Shi kuma ya fara wayoyinsa da ake ta faman kira, babu wanda ya kalla bare ɗauka. A can zai sallar isha'i. Fatima da ta ga kayan gargajiya a kasuwa ta siyo musu irin siyalo da rake har da agwaluma ta siyo musu. Nan suka zauna suna ci suna fira har dare kana ta dawo ɓangaren ta. Wanka ta fara yi ta saka riga da wando ƙarami na bacci. Wanka ta fara yi ta saka riga da wando ƙarami na bacci. Tana ƙoƙarin zaunawa gefen gadon ɗakin ya shigo daga falon da yake waya da Sayyid akan baƙonsu da zai iso a gobe. Shi ma already ya yi shirin baccin. Da aka ajiye wayar sai ya kalle ta yana miƙa mata hannu. Jan da ya har kicin babu kowa tsit, tuni masu aiki suka daɗe da komawa ɓangaren su. Don haka kwata-kwata iya shi mai gidan ne da matarsa a ɓangaren. Fruit ta yanka masa a kwano ta zuba ƙanƙara a ciki ta wanke hannunta tare da ɗaukar tawul ta goge hannun nata. Nan ta jiyo tana kallonsa. Yana tsaye bayan ta naɗe da hannuwansa yana kallonta. Buɗe mata baki yana isowa teburin kicin ɗin da ta ajiye kwanon a kai ya nuna mata da ido. Dariya ta tana ɗaukar fork ɗin da ke ciki ta ɗauko yanka ɗaya na apple ta saka masa a baki. Fara ciye a hankali. Saboda yana ɗan jin yunwa ne ba sosai ba. So iya fruit ɗin ma sun ishi yunwar tasa. Ɗaukar ta ya zaunar da ita akan tebul ɗin ya tsaya a tsakiyar kafafu.
Ina masu fama da matsalar buɗewar gaba, musamman wanda suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da sirrinki, wanda idan kika yi amfani da shi, to ba kya buƙatar ɗinki. Yana matse gaban mace, yana maganin ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba da sauran matsalolin da suka shafi gaban mace, musamman masu fama da matsalar sanyi, masu cewa duk maganin da na sha ni baya min aiki. To ki yi amfani da sirrinki, ki sha mamaki. Ina matan da suke fama da matsalar rashin sha'awa, to ki yi amfani da sirrinki. Ƙila a ranar ke za ki nemi oga a shimfiɗa. Yana ƙara mana jin daɗi wajen mu'amalar aure, musamman masu cewa ba sa gamsuwa a shimfiɗar aurensu. Sirrinki wani sirri ne da muka tattara da yake ɗauke da sirrika na gyaran gaban mace, musamman matan da suke da kishiya. In dai kina amfani da sirrinki, ko da kishiyarki tana da sanyi, to ba za ki ɗauka ba, saboda ba kowace mace ba ce take gyara. Sannan in dai kina amfani da sirrinki, ko da kin yi amfani da banɗaki mara tsafta, to ba za ki ɗauki infection ba. Duk inda ake ɗaukan infection, ke ba za ki ɗauka ba. Sannan duk magungunan da za ki amfani da su na mata, in dai baya miki aiki, to ki yi amfani da sirrinki. Sirrinki sirrinsa ba zai faɗi ba. Sai kin gwada sannan za ki ba da labari. Sirrinki mai jego ko kuma amarya za ta iya amfani da shi, musamman zaurawa da suke buƙatar yin aure, ko kuma budurwar da ta samu matsalar fyaɗe tun kafin ta kai ga yin aure, take buƙatar ta dawo da budurcinta, za ta iya amfani da sirrinki. Yana matsi, yana saukar da ni'ima. Sannan akwai mallaka in dai namiji ya yi amfani da ke bayan kin yi amfani da sirrinki, to daga ranar babu wata macen da za ta ƙara gamsar da shi a shimfiɗa idan ba ke ba.
Sirrinki a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar sirrinki za su iya tuntuɓar mu ta nambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199, ko kuma 08163923333. Sai kun zo.